Moshi ya bi da randu ya ga takardu.
Don adala Mubi Musa Jinja.
Ya ga kuɗaɗe, ya ga sarautu, ya iya kyauta ba.
Kun ga
Ranar Hausa a Ghana. Ranar Hausa a Ghana yake muku sallama daga Accra Girls cewa Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, yau wani wato salo daban za mu kawo muku. Kamar kan da kuka ji daga kalma na na farko, ranar Hausa. Zan juya akan wannan mota. Idan ka duba saman mota, an rubuta waton World Hausa Day 2022. Abin nufi a nan shine duniya duka ana bikin Hausa, amma tun da ana bikin Hausa duniya duka, to ga na Ghana, shine World Hausa Day 2022. Wa'anda suka assasa wanga biki na shekaran ga shine Hausa Youth Ghana. Hausa Youth Ghana, wato matasan Hausawa a Ghana, tare da haɗin gwiwar Alfirdaus Bites. Haɗin gwiwa no Alfirdaus Bites. Na san kun san wane ne Alfirdaus a daidai nan. Zan je nuna muku wani abu daban daga nan, domin an shirya abubuwan ne daban-daban. Idan ka zo a wannan fili za ka gani. To, an ce ma Hausa a Ghana shi ke ga Youth, Hausa Youth Ghana. In ka zo tsakiya sai ka ga an rubuta ma wato Hausawa na duniya duka gaba ɗaya, ranansu, biki wannan rana shi ke ga. An gayyato mutane da dama a ciki. Akwai wa'anda za su sharaka cikin wanga taro. Na ɗaya akwai Naza, na biyu akwai Jinja, na uku akwai wato Abba, na huɗu ma akwai Baba Jamal a Firgita Kawa da mun bullo. Firgita Kawa yana a ciki waɗanda za su asasa. Sa'an nan kuma da Gamzaki, wato dan mawaki da ke Najeriya. Amma akwai wato wa'anda suka asasa wanga zama ko wanga tafiya da za a yi na bikin murnar ranar Hausa na duniya duka, amma cikin Ghana mu ma ga namu. Zan nemi in zanta da cikin da dama wa'anda za su yi fira ko kuwa suke cikin wa'anda suka asasa. In ka duba ga manyan mutane dai an fito nisa da sako. Aka ce Hausa, ba ana nufin Bahaushe kawai ba ne, a'a, duk wanda ke amfani da waton kalmar Hausa yana a cikin wanga taro da tafiya da za a yi. Amma a cikin wannan tafiya kuma bikin wanga shekara, ga cikin wa'anda suka asasa wanga tafiya, matashi mai suna Alhaji Saliu, Alhaji Rabi'u Maude. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da warhaka.
Barka ka dai.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Bikin Hausawa na duniya duka, amma namu Ghana.
Nan na Ghana, haka nan ne.
Ya an ka yi aka kirkiro wanga abu?
Lalle kuwa she mu ce kamar alhamdulillah rabbil alamina, Hausawa dai suna nan ko ina a duniya. Kakanninmu sun fito arewacin Najeriya, wayansu sun je Niger, wayansu sun je Cameroon, wayansu sun zo Ghana, wayansu sun je Niger, wayansu kuma sun je Ivory Coast. Shekara kamar 300, 400 da baya kakanninmu sun zo Ghana, sun zauna Ghana, sun hayyafa a Ghana, sun yi gudunmuwa sosai a Ghana, sun ƙara cikin contribution a gari da ake kira Ghana nan. 'Yan kuwa kakanninmu sun kakkafa garuruka daga Ghana, ya kamata in ranar Hausa ta duniya ya kai, ya kamata mu iya mu ware wannan rana, mu kuma mu yi farin ciki cewa kakanninmu sun zo sun zauna Ghana kuma sun yi gudunmuwansu a nan ƙasa Ghana. Me mu kuma matasa da mu iya mu yi game da ƙara karrama wanda kakanninmu suka yi a nan ƙasan Ghana? Wani irin rawan gani da mu iya mu yi, wani irin aike-aike da wani neman ilimi da wani tattalin arziki da mu kuma da mu iya mu ƙara ma kanmu, mu ƙara ma kasanmu Ghana? Saboda shi in yau mun haɗu as matasan Hausawa, Sai mu ce kamar lalle muna cikin farin ciki. Yau da mu soma with shi floating, da mu shiga zangonnan inda da mu samu Hausawa da waɗanda suke zango, ya so mu nuna musu cewa lalle kuwa akwai ranar Juma'a da damu shi da babban biki ranar Hausa na duniya, amma Ghana, daga State House, 20th, 26th August, ran Juma'a na zuwa kenan. Saboda shi bayan an gama sallah ran Juma'a, kowa ya nemi hanya ya zo forecourt of State House. Insha Allah mu yi buki, mu gwada ma kowa ma 'yan Ghana cewa akwai Hausawa a Ghana.
Aka ce Hausa a Ghana, ana nufin ba Bahaushe kawai ko dai waton kabila da ke amfani da Hausa duka?
To, Hausa bayan kabila shi kuma yare ne. Akwai waɗanda suke amfani da yare da ake kira Hausa. Bahaushe ke kafa zango, kuma Bahaushe yana marhaban kowane kabila zuwa zango. Saboda shi ka samu kabiloli da yawa da suke cikin zango, amma suna amfani da yare Hausa. Saboda shi wanda ke da kishi da shi kabilan Hausa da kuma yaren Hausan da al'adun Bahaushe duka, ya zama Bahaushe kenan. Akwai Dagombawa, akwai Agbawa, akwai Ankara da suke Hausa, da suke amfani da Hausa. Saboda shi kowane zango ma na Bahaushe ne.
A cikin waɗanda za su yi wato zantuttuka ranar 26 daga State House, suwa da wani ne da aka line up da za su bada wato kalmomi?
Lalle kuwa, bayan wasu wasanni da za su yi da ra'ayi na gargajiya, mataimakin shugaban Ghana Alhaji Mahmudu Bawumia special guest ne, insha Allah ya zo ya halarci wurin. Sannan kuma John Dramani Mahama shine shugaba na da shi kuma insha Allah ya zo ya tofa albarkacin bakin shi. Sannan ni da kaina kuma akwai magana da ya kamata Hausa Youth su gabatar ma al'umma da 'yan Ghana duka baki ɗaya game da Hausawa da ke Ghana da gudunmuwan da muka yi da abin da muke neman mu taka nan da gaba, insha Allah.
Na ka samin wani abu cikin kunni na da nake son tambaye ka, saboda a cikin ina son ji ko cikin zancenka abinda Bahaushe ke nema a cikin Ghana yau shine a ce ya samu recognition cikin Ghana. In ka duba zance wurin passport, in ka duba zance wurin acquiring of any of the national ID, ina son ji cikin zantutukanka akwai wani abu?
Lalle kuwa, as national policy ko kuma wani doka na Ghana, ba wani abu da ke bambanta ɗan Ghana da wani ɗan Ghana. Ka gwada cewa iyayenka ko kakanninka ɗaya haife shi nan, shi ya bari ka zama ɗan Ghana, ba ta kabila ake yi ba. Saboda shi waɗanda suke aiki a wasu hukumomi na gwamnati rashin sani ne, amma wannan rana da mu use wannan dama mu iya mu ilmantar da mutane cewa kamar in wani ya ce shi Bahaushe ne ko Bayarbe ko Bafulatani, ɗan Ghana ne, ba da kabila ake yi ba. Ya iya nunawa kamar yana da birth certificate, ko baban shi ko umman shi na da birth certificate, ko kakan shi na da birth certificate, ba da yare ake yi ba. Kuma kakanni mu su suka kafa unguwanni da yawa a cikin Ankaran nan, daga Nima, Alhamdu, nan da muke ana kiran shi Alhamdu, amma an sake shi Tumamobi, Albarka, Tundu, Tudu ba Matan Fada, Zongolin, Zangon Kadiri, a sunan Sabon Zango, Fadama, da kuma duka garurukan Hausawa ne su suka kafa wannan zangonnin. Saboda shi in an zauna nan ya fi shekara 100, ya da ya ce kaman Bahaushe ko Bafulatani ba dan Ghana ba ne? Saboda shi wannan dama da mu use mu ilmantar da mutane cewa batun Gananci ba batun kabila ba ne, insha Allah. Kuma ya shiga kunnayensu, wasu abubuwan sun sake, insha Allah.
Kawai akwai abin da za ka kara a cikin maybe wanga tafiya da za mu yi?
Lalle kuwa, ba batun masarauta muke yi ba. Abin da ya shafi Bahaushe Ghana, ko ina kake, faɗanka muke yi. Kaka duba kamar wai wani masarauta ke champion. Mun iya muna da matsalolinmu a masarautu, amma wannan faɗa faɗan Bahaushe ne. Kowa da kasan kana kishin Hausa, kana kishin Bahaushe, abinda ake yi ma Hausawa kana kishin shi, ka zo in ya so ka karu mu yi wannan buki, insha Allah.
Na gode.
Sosai.
A jama'a, a taƙaice kadan kenan kuka ji daga Alhaji Rabiu Maude a irin zattutuka da mu da shi muka samu, da irin tafiya da za a yi, da kuma irin zama da za a yi.
Ranar 26 na wannan wata Augusta, wato sabon mako kenan, bayan an kare sallar Juma'a, inda za a je a zauna kenan. Sai sa ana gayyatan kowa da kowa wanda ke amfani da Hausa duka, wato an gayyace shi wannan zama. Jama'a, daga wanga fili, mata, iyaye mata da maza da dama an zo nan. Amma abin da ke a ciki ne, ba za a iya a yi wanga tafiya ba da 'yan sanda ba. Wa'anda suka assasa wanga tafiya sun gayyato ko kuwa an kai ma 'yan sanda wasika, ana neman wato taimakonsu su wato zo su sharaka cikin wanga tafiya, su ba wa'anda za su yi tafiya tsaro da kuma abin da ke gaba. Shi sa za mu zanta da wato 'yan tsaro wa'anda suka zo nan ga, bayan shi kuma za mu nuna muku wani abu daban. Ina neman ku kasance tare da ni, wato bikin ranar Hausa duniya duka, amma a Ghana ga namu. Tare da ni abokin aiki wanda ke rike mini da kamara shine Muhammad Ridwan Bashir. Ni ne naku Mahmud Abdulmumin, zan gabatar muku da wanga shiri tun wannan rana har zuwa ranar Juma'a, inda za a kawo wanga zama karshe. Ku kasance tare da mu, za mu je wurin 'yan tsaro.
Na ja kunnen ku ba kara marago ba kafan ina yake. Ya bi da allo ya yi rubutu ya rike sarbe. Kulli kimoshi ya bi da raddu ya ga takardu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
How are we doing this morning?
Very well, by God's grace.
I think these youth are going to march, walk from one point to the other. We just want to find out from you the number of personnel deployed to be with us so that they will give us safety from the beginning to the end.
You are assured of your safety, of your lives and your properties, as well as other road users. In the wisdom of the police administration led by the Inspector General of Police, Dr. Akuffo Dampare, he has tasked us through the regional police commander to be here to give you maximum security during this annual festive occasion. So we are going to be with you from here throughout the route to Fadama, where you are going to terminate your procession. So you are assured of maximum security.
Then is the number huge?
It's huge. We have about five patrol teams led by me and other four officers. So you are assured of maximum security. The only issue we want to advise them is that nobody should use an unregistered motorbike, vehicles whatsoever, to be part of this convoy, because it is illegal to ride motorbike or vehicles without number plate. So if we are here to police you and to give you maximum security, and you are going to employ these unregistered motorbikes and vehicles to be part of it, we will not countenance that. So we've advised the organizers to desist from any such a vehicle or motorbike taking part in the procession.
Thank you very much.
You're welcome.
But I want to know the full name. Asiedu?
I'm Chief Superintendent Eric Asamoah Asiedu. I'm the Nima Divisional Police Commander.
Thank you very much.
Thank you, my brother.
Jama'a, fira a takaice da na yi da shi dan sanda wanda shi ke jagorantar 'yan sanda da suka zo a cikin wanga fili. Fira da na tambaye shi ko magana da na tambaye shi kan wato 'yan sanda nawa a karkashin jagorancin Sufeto General ya baye wato da za su zo su yi tafiya tare da mu cikin limana tun nan ga har a kai kofan wato shi National Chief Imam Dr. Usman Nuhu Sharubutu. Ya ce kaman wato 'yan sanda dai suna da yawa wa'anda suka zo za su yi tafiya da mu, kaman bangarori ma kaman guda biyar suka zo za su yi tafiya da mu. Kuma a cikin abin da kashedi suka baye ma wa'anda suka asasa wanga tafiya da za a yi na wanga bikin shekara na Hausawa a cikin Ghana, shine sun bari waton wa'anda suka asasa wanga tafiya sun sani kaman ba su son wanda zai zo da waton baburu da ba a yi rajistansa ba, sabida waton wannan baburu kila za a zo a yi amfani da shi ya zo ya kawo wani matsala daban. Shi sa wannan kashedi an ba su, kuma sun yi nufin ko kuwa da niyyar cewa za su ba kowa tsaro, da wa'anda za su yi tafiya da ma wa'anda ma za su ta kallon masu tafiya. In ya so wanga tafiya ya soma lafiya har a je a kare lafiya. Za mu kuma shiga mu nuna muku wani bangare daban, don yanzu hakan ga an soma fitowa daya bayan daya ana zuwa Ana gamuwa nan kafin a soma tafiya.
Kulli kimoshi ya bi da raddu ya ga takardu.
Ɗan adala Mubi Musa Jidda.
Ya ga kuɗaɗe, ya ga sarautu, ya iya kyauta baba. Allah kare malam babba.
To jama'a, bayan wato kun saurari zantawa da na yi da su da shugaban 'yan sanda da za su taimaka, za su ba mu tsaro cikin wanga tafiya. A cikin wanga tafiya dai mai tsawo da za a yi, ga iyayenmu mata an fito za a sharaka cikin wanga tafiya. Tafiya wai in za a buga ƙwallon kafa ana motsa jiki kafin wato a shiga da ƙwallon kafa, amma za a yi tafiya. Ga iyayenmu kuma na ga an zo ana zaune. Ina so in ji daga su ɗaya bayan ɗaya ko tafiyan ga za a iya yi ko. Salamu alaikum.
Alaiki salam.
Hajiya, kwan lafiya?
Lafiya lau.
Ya gajiya?
Ba gajiya.
Barkanmu da yau.
Barkanmu da isa kuma.
Wai in za a yi wasan ƙwallon kafa ana soma da motsa jiki ne. Za a yi tafiya. Gashi na gan ku zo kuna zamne, in za a duba da ya kamata a ce kuna tafiya kadan kadan, in ya so aka soma, don za a yi tafiya mai nisa, amma gashi nan ana zaune.
Za mu tashi.
An yate.
An yate. Gashi mun fara ma tattakawa. Eh, za mu kenan. Allah kai mu sabon baɗi.
Ko za ki gaya wa mutane sunanki?
To, ni sunana ne Hajiya Amina Yusuf Captain. Masha Allah. Eh, ni magajiya ce na New Boy Town, zangon New Boy Town.
Na gode.
Na san.
Na zo mu sake yin fira da ke insha Allah. Hajiya, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Za ki gaya wa mutane sunanki?
Sunana Hausatu Muhammad Salisu.
Daga wani wuri?
Accra New Town, Lagos Town now.
Gashi kina zaune, tafiyan ga an yayi tafiya kenan.
Za a yi kuwa sosai.
Ko?
Eh, mun iya tafiya su.
Haka?
Eh.
Za a je har kofan limamin limamai fa na kasa.
Ba damuwa. Ai float na.
A shirye?
Halfway. Eh, a shirye nike.
Kina gwada in kin gaji kin zamna cikin mota.
Eh.
To ba laifi, na gode. Assalamu alaikum, Hajiya.
Amin alaikum salam.
Za ki gaya masu kallo sunanki kuma da wani unguwa kika fito?
Hajiya Musofo, ni ne maji dadiyan Sarkin Ankara duka.
Masha Allah. Gashi nan kina zaune, tafiyan ga za a je kofan doktor fa, za ki iya?
A ya yi kuwa, a'a, ai da niyan shi muka fito.
To gashi nan ana zaune.
A da niyan shi muka fito, dole mun taka. Tunda mun fito da niyya, shi yasa yanzu muna futu ne kaɗan, da mun tashi to shi kenan, da mu hari gaba har inda da mu kai.
Masha Allah, na gode. Ga uwanmu guda da kowane lokaci muna alfahari da ita. Ba zan tambaye ta sunanta ba. Sunanta Hajiya Aisha Obatampa. Maganganu da mu duka muke yi yau haka albarkanta ne. Gashi nan tana zaune. Hajiya, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Hajiya, gashi dai na gan kina motsa jiki.
Ina warm up, ina warm kanku abin ga mutane.
Amma da ya kamata kina tsaye ne kina warm
up. A kaga na yi gudu na zo na zauna nan ga.
Ko?
Eh, in huta kan hau kan mota.
Da na ga inda cameraman na yake, ya gan gudun da kika yi ka zo kika zauna nan. Hajiya, wanga tafiya mai nisa za a je fa, za ki iya?
Da gudu ko ina aka ce da te, balle ma da aka ce gidan National Chief, sai na kara ƙarfi kuma. Domin da na ji sunan National Chief ma sai na rike.
Masha Allah.
Eh, don mutum ne mai son kowa, mai taimaka ma kowa. Baba ne wanda bai san wanga ba nashi, wanga nashi ne. Shi yasa in na ji sunan shi cikin abu, ko ina kwance ne, ina falkawa ne.
Eh. Zan bar cameraman na ya dibiya lens shi kanki wurin tafiya, domin ba za mu so ki zamna cikin mota ba. To ciki ɗaya ga kuma abin alfaharin mu guda na zango, Hajiya Lami Baby Face. Kowane lokaci na haɗu da sai in ce to ina Baby Face yake? Hajiya, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Gashi na kina cike da murna.
Kwarai.
Ranar bikin Hausa na duniya, amma mu namu Ghana nan ga.
Eh, ba kowa ke samun shi haka ba. Wancan shekaran da muka yi, shekaran ga da yawa ba su ciki. Shi yasa tun da mu ma lokaci ya kai, Allah ya kamata mu gode, mu munna. Munnan kenan da muke, don da yawa ba su ciki shekaran ga. Shi yasa mun gode ma Allah da ya kai mu wanga.
Hajiya, za a yi tafiyan ga dai?
Insha ma Allah.
Tafiya mai nisa no?
Insha ma Allah.
Eh, tafiya mai nisa.
Kaka damu, aka ce maka baby face. Shi yasa in ka duba face da age da tafiyan duka daidai ne.
Jama'a kun ji, age da face komi daidai ne. Ga kuma ɗaya a ciki, wanga dai fuska dai kun san shi akan Gaskiya TV da ake kawo muku Mata a Falka kowane lokaci. Hajiya Ummul Khair Jafar Gimbiya.
Na gaishe ku.
Dazu na gan kina wani tsalle-tsalle.
Ai
Ina wannan tsalle-tsalle? Mutane masu kallo sun ce a Hajiya kullum tana zama ne ba mu ganin tsalle, amma gashi nan yau tana tsalle.
Ranar murna ne, alhamdulillahi. Kamar yadda 'yar uwa ta yi magana ɗazu, ta ce wancan shekara ba da yawa aka yi da su, shekarar nan da dama ba su nan. Da muka wayi gari muka tsinci kanmu cikin wannan rana mai albarka, sai mu ce alhamdulillah. Duk Bahaushe mai harshen Hausa yana murna da ganin wannan rana, alhamdulillah.
Masu kallon ki akan Gaskiya TV sun so su ji tafiyan da za a yi, kin iya ki soma har a je karshe?
Insha Allah, tafiya mai tsawo za mu yi kuma mai nisa. In Allah ya yarda mun je lafiya, mu kai inda za mu kai lafiya, kuma mun shirya. Ba ka ga takalmin ba ne?
Wai a gan takalmin, daga takalmin da ta sa fa, takalmin tafiya kenan. Jama'a, kamara zai nuna muku tafiyanta tun somawa har karshe. Idan ta hau mota kun ji akan Mata Mu Falka. Amma ga dan uwa zamne, shi ba zan interview shi because yanzu haka shi yana zamne, shi namiji ne, da ya kamata yana tsaye. In dai ya tashi ya saya zan jawo shi, amma in dai bai saya ba dai, in dai yana zamne to zan bar shi ciki. Ga kuma Hajiya. Hajiya, Hajiya, salamu alaikum. Hajiya, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya, tafiya za a yi fa.
A ina?
Hajiya, takalmin tafiyan kenan?
Kan ina magajiyan Hausawan Greater Accra. Ai ko da kai sai a yi tafiya. Kan Hausa dai, akwai Hausawa Ghana. A ina? Ba za a yi ba da mu ba.
Tafiya mai tsawo za a yi fa.
Insha Allahu.
Tun nan har kofan limamin limamai na Ghana duka.
Organizers mu sun mara muna baya da motoci, wanda ya gaji duka ya shiga ya zauna.
Hajiya wai akwai mota. Hajiya ta bar gwiwa na ya sanyi.
Akwai mota.
Dazun da na tambaya wai an yi tafiya.
Eh, ga maji daɗi, ga magajiyan wani unguwa, ga wani, ga mu magajiyoyi duk mun yi abin ga. Kuma mun sara ma Hausa kpam.
An sara ma Hausa kpam. Farko ina ka fito ka kai nan ga?
Farko ka san mu Nimanians ne. Nima na fito. Amma kafin Nima shaida na je beach. Kowane Sunday muna zuwa beach after beach, shi mu zo nan.
A je a yi gudu-gudu cikin kasa kenan.
Mun je mu yi gudu-gudu cikin kasa tukun muka zo kuma nan ga za mu zo saboda ranar Hausa. In aka ce ranar Hausa, ka sani, na sani, kowa ya sani. Hausa wani yare ne da ya kamata a yi bukinsa. Saboda in ka duba ana cewa Hausa Day, Hausa Day, ba na Hausawa kadai ba ne. Duk kabila da ke cikin zango, inda yana amfani da zo, je, zamna, ci abinci, kwan lafiya duka. Shi in ce yau ranar da ya kamata a ce shi ma ya zo an yi wanga buki da shi ne. Don yau ka duba daidai da kabilunmu kamar Zabarmawa, Kwatakwalawa, Mosawa, Yarbawa, kowa in zai ba da girma yana cire cikin yaren Hausa ne, kamar Bafade nan, shi ya ce waziri, ya ce galadima, ya ce marafa, ya ce wane ne.
Kuma duka Hausa ne.
Duka Hausa ne. Suna da shi cikin yaren su, amma sun fi Hausani da na Hausa. Shi yasa ranar Hausan nan muna kiransu su zo mu yi wannan buki tare da su.
Ana kira a zo a yi wannan biki tare da kowa da kowa. Wannan biki za a kawo muku shi ne ranar 26 na wanga wata Augusta, sabon mako kenan, a fadar wato State House Ghana duka baki daya. Wato tsohon shugaban kasa John Dramani Mahama yana a cikin waɗanda aka gayyato. Wato mataimakin shugaban kasa na Ghana, Dr. Mahamudu Alhaji Bawumia, yana cikin wanda aka gayyato. Sa'an nan kuma da waɗanda suka assasa wannan zama za su yi kalma daya bayan daya, insha Allah, kamar dazu kan da kuka ji daga Alhaji Rabiu Maude. Tafiya za a yi, shi sa za mu nuna muku kuma tun farko har karshe, da an soma har zuwa kofan alkibilan musulmai na Ghana duka baki daya. Abin alfaharinmu kenan, shine Dr. Professor Osman Nuhu Sharubutu. Insha Allah, na gaya muku kowane lokaci akwai sirri a cikin gidansa. Sirrin da ke cikin gidansa shine mai dakinsa da ke mai koko kowane lokaci. Sirrin nan kenan. Ina neman ku kasance tare da ni.
Allah kare Malam Babba, Allah kare Malam.
Dan adala Mubi Musa
Jidda, Allah kare Malam Babba, Allah kare Malam.
Dan
Jama'a, kamar kan da na gaya muku dazu, irin tafiya da za a yi kuma da zatutuka da na samu muka tattauna da wa'anda suka zo za su sharaka cikin wanga tafiya, kuma da wato organizers waɗanda suka assasa wanga tafiya na bukin Hausa da Hausawa a duniya duka, amma a Ghana, saboda muna cikin Ghana. Kamar kan da ake yi cikin Ghana, duniya duka inda ake amfani da Hausa duka ana wanga biki. Jama'a, an soma tafiya. In ka duba a gaba, motan 'yan sanda ke gaba, kamar kan da suka gaya mana dazu, za su ba mu tsaro a cikin wanga tafiya. Kuma a shi wannan babban mota da wanda kuka ga an manna wato World Hausa Day 2022, Hausa da bikin Hausa da Hausawa na duniya duka, amma a Ghana. In ka duba sai ka gan youth, kamar kan da na nuna muku dazu. Kuma wanga taro ya kuma samu haɗin gwiwar wato Alfirdaus Bite. Alfirdaus Bite a cikin wannan tafiya da za a yi, kamar kan da na gaya muku, ga ruwa da kuka gan na rika wannan ruwa, sai ku ga an rubuta Masjid Alfirdaus. Wato shi wannan wato Bahaushe kuma Musulmi a Ghana, abin da ya kirkiro kenan, ruwa da abinci da wato na shaye-shaye duka. Shi tafiya da za a yi tun farko har karshe, ruwa da za a sha, abinci da za a ci duka daga haɗin gwiwar Alfirdaus. Idan ka duba sai ka gan ga nama, namomi zalla ne, na kifi da rago, sa'an nan da na kaji duka. Idan ka duba wani wuri kuma za ka gan ga su kayan kwalama-kwalama kenan, su Spiro da su pizza duka. Idan ka je wato Alfirdaus, idan ka je Alfirdaus Bite za ka samu wannan abu duka. In ka duba wato baya a cikin motoci da ke tafiya, sai ka gan iyayenmu zalla ga sunan suna cikin mota ana jin daɗi, wato bikin ranar Hausa a Ghana. Ga iyayenmu ga sunan ana tafiya, ga wani su kujeru ma, wasu suna zaune kan cikin pickup amma da kujera. Ga iyayenmu ana cikin mota. Hajiya, Hausa a Ghana, bikin Hausa a Ghana, bikin Hausa a Ghana.
Yau rana na Hausa a Ghana.
Ina son, me yasa baki tafiya?
Ai ka san ya kamata muna ciki muna tattaki, muna takawa, muna nuna wa jama'a cewa lalle akwai Hausawa.
An so a gan kuna tafiya fa.
Ba matsala, mun yi taka in lokaci ya kai.
Masha Allah, mun gode kwarai. Kun ji daga ita Hajiya Kadiri English kenan. Duka bikin Hausawa. In ka duba ga kuma hajiyoyi, ga wata mata tare da fari-fari, ita kuma ta sa wato fulla dai mai ruwan kwai. Hajiya, salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Hajiya, an ce za a yi tafiya ne, amma ga shi kina cikin mota.
Oh, za mu fito, za mu fito, za mu bata wurin, za mu girgiza.
Ko?
Insha Allah za mu fito.
Baki gaya wa mutane sunanki ba.
Sunana Hajiya Aisha Salihu Mai Kankan.
Masha, daga wani wuri?
Daga Obuasi.
Obuasi kika fito?
Eh, daga Saboda wannan biki na fito.
Kika zo Accra wannan biki? Hai, Hausawa sun birge. Hausawa sun birge, shi yasa wanda ke amfani da kalmar Hausa duka sai kokari ya fito wannan biki gobe kenan ko?
Gobe in Allah ya yarda, kowa da kowa wanda ya san kamar shi Bahaushe ne, Fulani ne, kowane tribe ya fito domin ya zo wannan buki, ya nuna zumunci, ya nuna cewa kamar shi, aha, ran Juma'a in Allah ya kai mu za a yi wannan.
Ran Juma'a za a yi wannan biki a State House. A cikin wannan mota, zamantakewan aure a kan Gaskiya Plus. Ko ba ita ba ne? Kamara na zai nuna muku ita a cikin mota. Tana cikin mota fa. Ga su nan a daya bayan daya ana wucewa. Yanzu haka an kai Mamobi kenan cikin tafiya. Za a je har waton kofan limamin limamai na kasar Ghana, shine Dr. Osman Nuhu Sharubutu. Jama'a, na nuna muku waton Alfirdaus Bite, gashi nan ga mota. Na imani cikin wanga mota tana cike da abin da za a ci.
Da kuma wanda za a sha, Alfirdaus kenan. Wannan wanda ta yi wato haɗin gwiwa a cikin wanga tafiya. In ka gani dai ga 'yan sanda na gaba, tsakiya da kuma baya, duka cikin tafiya kenan da za a yi na nuna wato bikin wanga rana na Hausa da Hausawa a duniya duka, amma namu kenan a cikin Ghana. Za mu shiga da ku mu nuna muku a tafiyan motoci har mu kai ƙarshe insha Allah.
Shagundum babban limaminmu. Tafiya dai bahar iliminmu.
Jama'a, mun shigo Mamobi, tare da mu Sarkin Mamobi, Sarkin Hausawa na Mamobi, gashi nan. Sarki, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Waɗanda ba su san ka ba sun so su san wane ne Sarkin Mamobi. Farko sun so su ji sunan.
Ni ne Sarkin Hausawa na Mamobi, Swala Mahmud Sufu the second.
Masha Allah. Gashi nan ana biki na Hausa duniya duka, amma mu namu Ghana matasa sun assasa. Ni wani irin jin daɗi kake da shi ganin wannan rana?
Wallahi na yi murna sosai, ya fi na wannan shekaran da ya wuce. Wallahi abin ya yi kyau, ya yi sha'awa. Wallahi Allah ya saka da Allah ya gwada mana kafin sabon shekara mu yi abin da ya fi haka.
Ga taro da za a yi gobe, sa'an nan kuma da wato ranar 26 a State House. Wani abu kake da shi da za ka kara ma mutane?
Abin da nake da zan kara da mutane shine a zo a tara muna, a mara muna baya. Ya so mu yi abin yayi kyau, mu fara lafiya, mu kare lafiya. Wallahi abin da nake da zan muna kenan.
Mun gode ƙwarai.
Ba godiya.
Jama'a, kadan kenan da kuka ji daga Sarkin Hausawa na Mamobi. Za mu kuma shiga daga Mamobi insha Allah, za mu kai a cikin Nima insha Allah. Yanzu haka in kuna kallo dai, shi wannan babban mota dai yana wato bari matasa ana wato wake-wake a cikinta. A cikin wake-wake da ake yi, kana jin ana "Akwai Hausawa a Ghana, akwai Hausawa a Ghana." Amma cikin wannan mota ga kanninmu buduri suna cikin wannan mota, suna riƙe da wani wato takarda da suke wato ba mutane daban ɗaya bayan ɗaya, na nuna wato wannan biki a ranar Asabar kenan da za a yi ta a State House. Ina neman ku kasance tare da ni har ila yau. Wanda ni da shi ke tafiya a yau cikin wanga biki na Hausa da Hausawa a duniya duka shine Muhammad Ridwan Bashir Mahmud Abdulmumin nake gabatar muku da wanga shiri. Ɗaya bayan ɗaya za mu shiga, za mu nuna muku abin da zai kasance a cikin wanga tafiya insha Allah. Za ku gani wato nuna wato kai Bahaushe ne ko wani ne. Irin wannan hoto da kake kallonta, ba Bahaushe kawai ke irin wanga shiri ba, saboda da Kwatakwalawa, da Busangawa, da Gwanjawa, da wanini duka, in za a yi nadin sarauta duka, sai ka ga irin wanga shiri ne ake yi wurin wato nadin sarauta yau da kullum. Ko ina kuma za a je wato na wato nadin sarauta ne, suna ne, aure ne, kalma da za ka ji ana yi ita ce kalma na Hausa. Ashe wato Hausa na da muhimmanci a cikin duniya. Kuma in ka zo cikin Ghana kuma, Hausa na da wato muhimmanci matuka sosai sosai. Inda ya sa ake bukinta kenan ko aka assasa bukinta. Ina neman ku kasance da ni a cikin tafiya da muka yi. Na gaya muku mota na tafiya, amma ga iyayenmu, idan wato cameraman na zai nuna muku, ga motan 'yan sanda ya zo ya wuce, ga kuma biyu na baya, uku ma na baya. Ga su iyayenmu mata sun sauka a cikin mota. Na gan su cikin mota, gashi nan sun sauka a mota, suna tafiya na nuna bikin wannan rana, kuma suna saye da riga daban-daban. Lalle sun nuna cewa kaman sun yi niyan yin tafiya a cikin wanga biki na Hausa da Hausawa a Ghana duka baki ɗaya.
Shagundum babban limaminmu. Tafiya dai bahar iliminmu. Dadinmu ɗan adalan mu.
Musa Jidda.
Mutane, babana malam ne. Kai mutane, babana hakimi. Kai mutane, babanmu mai naira ne.
Tafiya dai babban
Jama'a, in kuna kallon mu a daidai wannan lokaci yanzu haka, a cikin Nima kenan da muka kai. Wato idan ka gan wannan masallaci, masallacin Alhaji Kado, kowa ya gan wannan masallaci ya san kaman a Nima muka kai nan. A cikin tafiya kenan inda muka soma daga wato Accra Girls, aka soma wannan tafiya mun kai har cikin Mamobi, inda muka samu muka zanta ma da sarkin Hausawa na Mamobi. To yanzu haka da yardan Allah mun kai cikin Nima da kanta. Ko mi kake nema, kowane kabila na cikin Nima. Ina gan cikin abin da ya sa kenan waɗanda suka assasa wanga biki na wato murnar ranar Hausa a Ghana, wanda matasan Hausawa a Ghana suka assasa wanga taro tare da haɗin gwiwar Alfirdaus Bite. Shaye-shaye da za a yi cikin wanga tafiya, riguna da aka sa da ma abinci da za a ci duka a ƙarƙashin jagorancin ko tare da haɗin gwiwar Alfirdaus Bite. Alfirdaus Bite kuma dai kowa ya san, in ka je wato unguwa mai suna Ablekuma, ya gina masallaci, babban masallaci, masallaci da cikin wannan kasa namu Accra ana alfahari da ita. Kuma ya kirkiro aiki da dama ya ba matasa. A cikin aiki ne wato wurin cin abinci. Ga sarki. Sarki, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Masu kallo za su so su ji sunanka daidai wannan lokaci.
Sunana Baba Sala, sarkin yakin Hausawa na Nima.
Masha Allah.
Alias Nii Asafoatse Ekuraja of Osu.
Masha Allah. Sarki, bikin ranar Hausawa na duniya duka kuma gashi nan muna yi a Ghana. Ya ka gani wannan shekara?
To da ikon Allah, Allah sa mu yi taron lafiya, mu kare lafiya. Muna ciki kuma mun shirya, komi ya yi daidai.
Masha Allah. Mun gode.
Dan adalan mu Musa Jidda.
Ku tuna dai zamani Allah ne, jama'a dai sirrin Allah ne. Ku tuna dai mai ilimi ma.
Jama'a, har ila yau, in kuna tare da mu akan wannan lokaci, kuma kan wannan tasha mai suna Gaskiya TV da kuma Gaskiya Plus, inda muke kawo muku tafiya wato farko kenan na ranar murnar Hausa a Ghana, wanda matasa suka assasa, inda aka soma tafiya tun wato Accra Girls, aka biyo cikin Mamobi har Nima. Yanzu haka inda muka kai ita ce unguwa mai suna New Town. Cikin tafiya na imani kowa kanda 'yan sanda suka nuna an hau mota ana tafiya ɗaya bayan ɗaya, kuma suna tsakaninmu kanda za su ba wato matafiya da kuma wa'anda kuma ba su ma matafiya ba ne dama a cikin wanga tafiya, ko a nuna musu kamar ye za a ba su tsaro. To yanzu haka dai kuna kallo a cikin unguwa New Town kenan inda muka kai. Za mu je har wato kofan limamin limamai na ƙasar Ghana, shine Professor Dr. Usman Nuhu Sharubutu. Zan nemi ku kasance tare da mu, za mu shiga mu nuna muku kuma a cikin unguwa.
Tafiya dai bahar ilimin mu, daɗin mu, dan adalan mu Musa Jidda.
Ku tuna dai zamani Allah ne, jama'a dai sirrin Allah ne. Ku tuna dai mai ilimi malam ne.
Addu'a dai malam sirrin da Musa Jidda. Shakundum babban limamin mu. Tafiya dai bahar ilimin mu, daɗin mu, dan adalan mu Musa Jidda.
Assalamu alaikum jama'a ta, ya aka kwana? Ya aka kwana? Ya aka ɗauka, ya aka sauka?
Jama'a, kuna kallon mu daidai wannan lokaci, an kai wato Zongo Lane kenan. Tare da mu Alhaji, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hajj, mutane za su so su ji wanda suke fira da shi.
No, ni ne Sardauna na Ankara, Alhaji Ali Kadiri English.
Masha Allah, barkamu da warhaka.
Barka ka dai.
Bikin, ya sunan shi, Hausa da Hausawa a duniya duka, amma yanzu haka a Ghana. Muna son mu ji a takaice, me za ka faɗi ma wannan matasa da suka assasa wanga tafiya?
Wannan ne abin murna ne, abin alfahari ne da yake wannan matasa, she mu ce Allah ya saka. Don wannan abu da suka kawo na haɗin kai ne na Hausawan Ghana gabaki ɗaya. Ba abin da za mu ce, Allah ya kara musu ƙarfin gwiwa a ci gaba da irin wannan buki na wato na Hausa. Wannan ke tabbatar da cewa kamar lalle, kamar kan da waƙan nan kuke ji, akwai Hausawa a Ghana. Haka ne, shi yasa buki ne na murna, mu nuna ma Ghana gabaki ɗaya da Hausawa a Ghana, da mu aka kafa Ghana. Shi yasa ba za a bar mu a baya ba. Ko me ake yi a Ghana, da mu za mu.
Ga matasa an ba fadan sarki wani sako kadan. Me kake da shi da zaka gaya ma matasa kan wannan sako da suka ba?
A wannan godiya da musu, domin na farko da na gabatar da cewa a wannan abin da suka yi na haɗin kai ne. Shi yasa abu duka da ake so na haɗin kai, domin Hausa, Hausa, kowane ɗan zango na Hausa. To me da mu nuna musu? Mu ne muke take da ake bin mu. Shi yasa wannan abu da suka hassasa muna zai kawo muna wato haɗin kai ne. Muka samu haɗin kai, domin kabilun nan duka wato sun zura muna ido ne. Muka cira, she su ma su cira. To amma muna zaune, to she su kuma ka gan su kaman suna su ma suna zaune ba motsawa. Sa wannan Allah ya ƙara.
Waƙa muka zo, waƙar Musan mu da sauƙi. Musan mu uban.
Jama'a, in kuna kallo a daidai wannan lokaci, fadan sarki ya ba matasa da suka assasa wato wanga tafiya, tafiya mai tsawo sosai. An ba da ruwa, an ba da kayan shaye-shaye. Yanzu haka gaba kenan na fadan sarkin Hausawa na Accra duka gaba ɗaya, ga lenin fadan sarki. Daga nan za mu ci gaba har zuwa inda Allah ya sa za mu kai, wato kofan limamin limamai kenan, inda za a sayar da wanga tafiya kenan. Kofan limamin limamai na ƙasar Ghana shine Professor Dr. Osman Nuhu Sharubutu. Insha Allah da mun kai wurin, shi ma zai fito ya yi wani kalma ga matasa Hausawa da masu wato amfani da kalmar Hausa a Ghana, insha Allah. Sai mu ce har ila yau 'yan sanda na tare da mu sosai. Ga Hajiya Lami Baby Face ta sauka tana tafiya. Hajiya, na ga kin sauka.
Eh, ka san tafiya ne ai. Mun sha tafiya. Allah ya saka da alheri.
Mun gode ƙwarai. Za mu ci gaba insha Allah.
Dan adalan mu Musa Jidda. Ku tuna dai zamani Allah ne, jama'a dai sirrin Allah ne. Ku tuna dai mai ilimi malam ne, addu'a dai malam sirrin da Musa Jidda. Shagundum babban limamin mu. Tafiya dai baharin ilimin mu. Musa Jidda. Dadin mu dan adalan mu Musa Jidda. Assalamu alaikum jama'a ta, ya aka kwana? Ya aka kwana? Ya aka ɗaukan, ya aka saukan, ya su Buhari? Ya su Buhari? Yanzu garin duk ya haɗar kai yayi da suki. Allahu ya kawo. Waƙa muka zo, waƙar Musan mu da sauƙi. Musan mu uban Zunnurainin da ƙarfi. Kakan yi salam ku ga
An kai unguwa mai suna Zangon Tuta kenan. Ga sarkin unguwan Tuta. Za mu zanta. Sarki, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa Alhamdulillah.
Sarki, barka da warhaka. Sarki, wani irin farin ciki kake da shi irin ganin wannan rana na ranar Hausawa da masu amfani da kalmar Hausa, bikin da za a yi a duniya duka, ga namu a Ghana?
Farko, a matsayina kuma da matsayin mutanen Abossey Okai Zangon Tuta gaba ɗaya, ina muku addu'a Allah saka muku da alheri. Mun yi murna ƙwarai da abin da muka gani wanda ba mu taba gani ba, haɗin kan Hausawa. Shi yasa muna muku addu'a Allah taimake ku wannan aiki da kuke yi. Bayan haka ga Galadima na kuma ga Galadiman Mataheko. Shi yasa gaba ɗaya dai nan ka gan mu zango da Mataheko ne, Abossey Okai da Mataheko ne muke nan. Yasa Allah saka mu da alheri. Taron da za a yi 26 ga wata, wanda za a yi daga nan kusa da gwamnati, State House. To muna fatan wannan taro ya send signal Kan bukatun da ke damun mu a ƙasar Ghana, musamman Hausawa. Isa Allah saka mu da alheri.
Mun gode.
Alhamdulillah.
Waƙar ɗan adalan Musa Jidda. Sai
Ba faɗa da malam badaran, ba kara marago ba kafan. Ya bi da allo ya yi rubutu ya riƙe carbi. Kulli kimoshi ya bi da randu ya ga takardu.
Ɗan adala Mubi Musa Jidda.
Ya ga kuɗaɗe ya ga sarautu ya iya kyauta ba.
Ai, kun ga makafi sun nufi rafi, kun ƙi tare su, kun ga tokar a kuma.
Ba faɗa da malam badaran.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Jama'a, kan gaba da muka kai, kun gan waton street name dai yana nuna muku hanyar waton gidan Professor Dr. Osman Nuhu Sharubutu, inda za a je a sayar da wanga tafiya. Ga wato mota da ya ɗauki mutane da wato kayan wake, da motar 'yan sanda na gaba, ana bi ɗaya bayan ɗaya. Sa'annan kuma ga motoci kuma suna kare a kai, wa'anda ke baya da kuma wa'anda ke gaba. Insha Allah za mu kokarta mu kawo muku waton kaiwa ƙofa na alkibilan Ghana duka baki ɗaya, shine Dr. Osman Nuhu Sharubutu, Professor. Muna fata Allah ya ja ya kwanukansa, ya kara masa lafiya. Tafiya kenan na waton bikin Hausa da wa'anda ke amfani da kalmar Hausa da ake yi a duniya duka, amma mu kuma namu ke ga a Ghana. Yau an soma da tafiya na nuna cewa akwai Hausawa a Ghana, inda tafiya ta soma daidai daga Accra Girls, aka biyo a cikin Mamobi, aka shigo aka kai Nima, daga Nima aka biyo aka shiga New Town, daga New Town aka bi waton aka shiga Adabraka, aka kai waton kofan sarkin Hausawan a waton Accra gaba ɗaya. Daga wurin aka biyo cikin unguwan Sabon Zango, aka biyo kuma cikin Dakuma, sai waton ƙarshen gaba a cikin unguwa mai suna Fadama. Kuma ba ko'ina ba fashe kofan Professor Dr. Osman Nuhu Sharubutu. Za mu nuna muku ga kofan alkibilan musulmai a Ghana duka baki ɗaya, ga kofan zaurinsa. Kuma wannan akwati da aka manna yana nuna maka bikin Hausa da Hausawa a Ghana duka baki ɗaya. Tafiya da aka yi har aka kai kan gaba, muna fatan cewa shugaba limamin limamai na Ghana baki ɗaya, Professor Osman Nuhu Sharubutu, zai shigo ko kuwa zai tofa wato addu'ansa. Amma gabanin haka, tare da ni Sarkin Kwashima, Sarkin Zangon Kwashima, ya bar Kwashiman ya zo kofan limamin limamai, alkibla na musulmai Ghana duka baki ɗaya. Sarki, salamu alaikum.
Aminu wa alaikum assalam wa
Gashi nan kana cikin fari-fari.
Muna murna.
Murnan bikin Hausa da masu amfani da Hausa a Ghana.
Harshen Hausa, na'am.
Muna son mu ji, kafin mu shiga, mu ji daga Doktor irin farin cikin ka ganin wannan rana.
Kai da kanka kaga alaman farin cikin mu ƙwarai ƙwarai. Muna murna, muna farin ciki game da wanga rana da Allah ya sa ya kewayo iske muna cikin masu yawancin rai da lafiya. Muna murna ƙwarai, muna fata kuma Allah ya kai mu ranar Juma'an nan mu ga yadda da bikin da ya tafi.
Wani kira za ka yi ma matasa kuma masu wato shuni, hannu da shuni na wato halartar wannan biki?
To lallai kayi magana.
Don ba zaman duniyan ga abu uku ne: sarakuna, maluma, masu hannu da shuni. To yanzu wanga zamani, zamani ne na masu hannu da shuni, domin duk abin da za a yi sai da kuɗi. Shi yasa mu ya muna daɗi su zo su ƙayatar da wanga zama taro, saboda matasa na baya su yi sha'awa nan gaba, kada su ga abin koyaya koyaya. Lalle in suka an ka halarto wanga wuri, magabatanmu musamman sarakuna da kamar yadda ka faɗi masu hannu da shuni suka shigo ciki, to zai sa abin matasa su yi sha'awan abin. To inda ko duk abin da matashi ya yi sha'awan shi, inda abin alheri ne, to ko bai tsinkewa nan da nan. Eh, kwarai kwarai.
Na gode.
To ma.
Kadan kenan da kuka ji daga shi sarkin zango na Kwashima. Tare da ni Alhaji Muntari. Zan so in ja Alhaji Muntari ya so mu samu wani zantawa kadan daga Alhaji Muntari. Kamar kan da nake nuna muku, muna sai bayan akwati. Alhaji Muntari, barka da warhaka.
Barka ka dai.
Mun yi tafiya mai tsawo sosai.
Na'am, kwarai da gaske.
Masha Allah.
Tafiya ya kyau.
A matsayinka cikin wa'anda suka assasa wanga tafiya, gashi na yanzu haka mun kai gaban gaba inda za a sayar da wannan tafiya.
Alhamdulillah.
Muna son mu ji kaɗan daga gare ka.
Alhamdulillah rabbil alamin. Godiya muke wa jama'a duka, musamman ma Hausa Youth Ghana members ɗinsu waɗanda yake sun shirya wannan lamari ya kuma tafi daidai wa daida. Ba abin da za mu ce musu sai godiya. Kuma sarakunan da suka tarbe mu, don mun bi unguwanni da dama, ba abin da za mu ce musu sai mun gode. Allah ya raka da su, Allah ya biya musu dukkanin bukatunsu. Sannan wannan lamari da muka sa gaba, muna nema a tallafa mana sosai, a taimaka mana, duk wani irin gudunmuwa da ke nan a bamu, domin na farko kenan, somin taɓi kenan. Gobe akwai ta, ranar Juma'a akwai ta, Asabar ma akwai ta. Yasa duka inda taimako yake, muna neman jama'a su taimaka mana da kuɗi ne, ruwa ne, drink, ko menene muna bukata, domin harkokin ba su kare ba. Wannan somin taɓi kenan, ba ai komai ba. Insha Allah, World Hausa Day muke, wato biki rana Hausa ta duniya kenan muke yi. Cikin ikon Allah mun yi taro lafiya, mun zo gidan babban limamin limamai na ƙasa, wato Shehu Usman Sharubutu, wanda yake da mu saurare shi dan ya samu fitowa ya mana addu'a shi a sallami jama'a tashi. Muna gode muku kuma 'yan jarida da wannan dama da kuka samu, duk da wahalar nan kuka iya kuka jure, kuka bi mu har muka kai nan. Godiya muke. Allah.
Kar a manta fa da 'yan sanda.
'Yan sanda ai su ne farko, domin sun yi namijin aiki, aikin da suka yi, to muna godiya dai za mu ce, sun yi namijin aiki, sun yi namijin.
Godiya kadan kenan da kuka ji daga shi daga cikin waɗanda suka assasa wannan tafiya. Amma jama'a, kamar kan da na gaya muku, tafiya da aka yi mai nisa ko mai tsawo, mai tsawo, waton Alfirdaus na cikin waton kungiya da ta sharaka cikin wanga tafiya, kuma gashi nan ta ba da ruwa matuka, ga burodi da aka ci, sa'an nan da sauran kuma kayan shaye-shaye da Alfirdaus ta kokarta cikin wannan sharakawa ta bayar. Ina son ku kasance tare da ni har ila yau, tare da ni wato Ridwan Muhammad Bashir, Mahmud Abdulmumin nake gabatar da wanga shiri. Insha Allah, Professor Usman Nuhu zai fito wannan fili ya yi mana addu'a, in ya so sai mu wase. Daga baya kuma za mu nuna muku wa'ansu interview kuma da za mu, insha Allah. Ku kasance tare da mu.
Kulli kimoshi ya bi da raddu ya ga takardu.
Jama'a, kamar kan da na gaya muku dazu,
Ya ga kuɗaɗe, ya ga sarautu, ya iya
abin alfahari, alkibilan musulmai a Ghana duka baki daya, Dr. Professor Usman Nuhu Sharubutu, gashi nan. Mun yi muku alkawali zai fito ya man mutane addu'a in ya so a wase. To gashi Professor na shigowa, kuma gashi cikin fari-fari. Na yi imani yau kun ji magana Hausa, kun ji inda Hausa ta fito da waton abinda ya kamata waton ku ji daga bakin Professor, insha Allah. Gashi nan yana cikin fari-farinsa. Alhamdulillah. Masha Allah, yanzu Professor ya zauna.
Assalamu alaikum jama'a. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, muna gode wa Allah da ya kawo mu wannan rana.
Dangane da bukin ranar Hausawa, ranar Hausawan duniya, wannan shine mabuɗin wannan buki da za a yi. Duk buki da za mu yi a nan ƙasar, a nan birnin Accra, wannan buki bai samun karɓuwa sai ya samu yadda da sahalewan shugabanmu, alƙiblanmu, National Chief Imam. Makasudi kenan da ya sa muka halarci wannan wuri, ya zamanto ya tofa mana albarkacin bakinsa. Wannan albarkan da zai sa shine zai sa wannan buki namu ya ɗore. Shi yasa ba da ɓata lokaci ba, ba da ɓata wa malam lokaci ba, za mu koma da abin magana wurin shi ya sa muna albarka. Wannan albarkan da zai sa shi kenan gamawa na nasara na wannan buki kenan. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alhairinsa.
صلوا على النبي الكريم. اللهم اجعل اجتماعنا بالرحمة، وافتراقنا بالمغفرة والعصمة، وخاتمتنا بالسعادة، وألهمنا الرشاد، وارزقنا التقوى فإنه خير الزاد. اللهم إنا نعوذ بك من الذل إلا لك، ومن الفقر إلا إليك، ونعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. يا محول الأحوال والأهوال، حول حالنا إلى أحسن حال. اللهم يا كثير النوال ويا خالق جميع الأفعال، وفقنا لنية الخير في جميع الأقوال والأفعال. اللهم سلمنا وسلم ديننا، ولا تسلب وقت النزع إيماننا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا، وارزقنا خيري الدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل بلدنا غانا بلدا آمنا مطمئنا. اللهم اجعل بلدنا غانا بلدا آمنا مطمئنا، وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، وختم لنا بحسن خاتمة الناجين والراجين الذين قيل لهم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. سر الفاتحة إذا جاء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد
لله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Allah ya taimake ku, Allah ya taimake ku, Allah ya taimake ku.
Akwai donation da Alfirdaus za su yi.
Jama'a, kun ji waton addu'a da malam ya yi. Yanzu haka waton Alfirdaus wanda suka ba da waton ruwa da waton burodi da kayan shaye-shaye, gashi nan za su zo su waton donate kayan burodi da sauransu a ba waton ofisin malam tare da waton jama'ansa na wurin yin amfani da shi, insha Allah.
Sai da na ce su biyo ya raka su. Ɗaya ankara sai suka shekara. Sun rasa mai ya tsayar da shirin su. Ya saki bako ya tafiya tara. Dan da shiri ya zo na taɓa shi. Dan da ya razana sai ya yi multara. Sai da ya ce jama'a su tare shi. Dan da ya hassana ne suka tattara.
Gabatar da abin da ya kamata a bayar.
Sun tafiya
Yanzu malam ya yi addu'a da daidai wannan gaba, insha Allah za a wase kenan. Daga nan sai waton ranar Juma'a in Allah ya yarda da za a kawo muku gagarumin waton zama da za a yi daga State House, insha Allah. Malam da tawaga na shigowa.
Na ja kunnen ku ba kara marago ba kafan ina yake. Ya bi da allo ya yi rubutu ya riƙe carbi. Kulli kimoshi ya bi da randu ya ga takardu.
Ɗan adala Mubi Musa Jidda.
Ya ga
Jama'a, har ila yau kuna tare da mu Farfajiyan Professor Dr. Usman Nuhu Sharubutu, mun hau sama wurinsa ya yi mana addu'a kuma mun sauko. A cikin wanga tafiya da muka soma tun farko har muka kai a daidai wannan gaba, ba shakka haɗin gwiwa ne da wato Alfirdaus Bites, Alfirdaus Bites daga wato Ablekuma kenan, gaji Ablekuma, shi baban namu wanda shi ma yake taimakon musulunci, ya kawo burodi, ruwa da kayan sha tun somin tafiya har karshe. Amma ga mambobi na shi Alfirdaus Bite ciki daya, abin alfahari na zango, dan wana ne kuma dan jarida, yana tare da Alfirdaus, Hajj Shamun Abdallah Bako. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka.
Barka ka dai.
Kamar ban gan ka yi tafiya ba fa.
Ba na yi tafiya, ka ce dai na ina da jiki yasa baka ga na yi tafiya ba.
Na gan ka fa cikin mota.
Ko ina na yi, mun yi tafiya, muka ci burodi, muka sha, muka yi komai da mu aka yi komai da komai.
Barka, barka da Wannan tafiya ba shakka kamar kan da na gabatar, Alfirdaus, na sha ruwa tun farko har wannan karshe.
Barka ka dai, barka.
Me yasa Alfirdaus ya zo yi haɗin gwiwa a cikin wanga biki na Hausa da Hausawan duniya duka baki da ake yi, amma mu namu Ghana farkon tafiya?
Eh, kwarai kuwa, abin da ya sa Alfirdaus ta zo ta mara wannan al'amarin baya shine in ka duba kamfanin Alfirdaus, kamfani ne mai tasowa, kuma burinmu shine mu samar da abinci mai inganci, mai daɗi, mai gina jiki kuma arha ga ilahirin al'ummar musulmi da kuma 'yan zango baki ɗaya. To tunda mun zama kamfani, dole ne ire-iren taro da muke gani yana da manufa, yana da hasashen iya taimaka mana tafiya, dole ne mu zo mu mara al'amarin baya. In ka duba abin da ya faru tun daga yau, kayan da aka saka Alfirdaus ne ta ɗau nauyi. Abinci da aka ci, mun kawo burodi, mutane sun ci sun yaba, mun rarraba ma unguwanni da yake mun zazzaga duka cikin yunkurin ganin cewa mun tallatar da wannan haja. Ba don haka ba ma, don ganin cewa a ce musulmi su ma sun yi sai mun burodin da muke ci da dama na wasu kamfani ne, ba yiwa ba musulmi ko ba 'yan zango ba, amma wannan kamfani na dan zango ne wanda ke da kishin zango, ya ga cewa musulmi. To kaga shi sa muka zo muka mara. In ka duba burodin, muna da Sakome French bread, mutane suna son sa saboda me? Da miyan kwakwa za ka ci, da miyan gyada ka ci, komi za ka ci da shi. Banda wannan mun kawo butter bread, muka kawo sugar bread mai daɗi, mai laushi. Burodi mai yana kwanaki kafin ya lalace, balma saboda sinadaran da muke sawa mai bar mutane na jin daɗin sa. To ban da haka akwai abubuwa da yawa da muke, kama daga abin sha, juices, daga nan gona muke zuwa da shi kofan mu mu sarrafa. In ka sha za ka ji daɗi, ka san lalle wannan ba ƙara komai ciki, tsantsan daɗin abinci ne kawai, ba sa komai ciki. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muke kira da cewa ire-iren wani abu ya kai mara baya, saboda kowa na alfaharin cewa abin da zai ci ya gina mai jiki, ya kama mai lafiya. Yanzu abinci da yawa yasa in ka ci ciwo. To amma mu muna kiyaye wannan da cewa abincin mu in zaka ci ya zama na abinci ne da yake zai gina jiki, ya taimaka ma rayuwanka, ba wai ya kawo maka cuta ba.
Hacce mun ina son ji, yau an yi tafiya na farko, shin irin gudunmuwa da Alfirdaus za ta bayar ya kare kenan, ko dai kwanaki 4 da za a zamna duka Alfirdaus ta sharaka?
Alfirdaus ta sharaka wannan farko. In Allah ya so da gobe za a yi media launch, Alfirdaus na ciki. Banda wannan ranar taron dan kansa, wato Juma'a mai zuwa, daga State House, Four Courts of the State House, Alfirdaus ita ma za ta sharaka. Alfirdaus za ta zo ta baiwa manya-manyan mutane da kungiya na Hausa Youth abinci su ci su sha su ma, kuma muna da kyauta wanda ba zan faɗi ba ga manya-manyan mutane da yake za su zo gurin, in Allah ya so yadda.
Ko akwai wani karshen magana da za ka yi?
Karshen magana, wannan abu akwai manya-manya da suke mara mu baya. Kaga Malam Nuhu yana nan, Ali yana nan, sannan ita wannan budurwan ita ma tana nan. Team ne na communication da yake muke son mu ma mu fito da kanmu, a san mu, a san cewa ga abin zango ya zo, abin musulmi ya zo, mara mu wannan kamfani baya ta bunƙasa. In ya bunƙasa mu duka mun ci amfani.
Jama'a, kadan kenan da kuka ji daga Alhaji Shamun Abdallah Bako, wanda ya represent Alfirdaus, da su ma suka baiwa nasu gudunmuwa a cikin wanga tafiya. Sance duka duka kenan abinda muka yi muka kawo muku farkon rana na watan bikin Hausa a duniya duka baki daya, amma namu a Ghana. A madadin abokin aiki wanda ya kula mini da kamara, Muhammad Redwan Bashir. Sunana Mahmud Abdulmumin. Ina neman ku kasance tare da ni, za mu kawo muku wanga shiri daya bayan daya, kwana 4 ne insha Allah. Daga kofan Professor Dr. Osman Nuhu Sharubutu, bikin Hausa na duniya a Ghana, akwai Hausa a Ghana. Salamu alaikum.
Ubansu Naziru mai nasibin buga kuɗi.
Mu je dan Bello dan adalan mu bi jirgi.
Jirgin yaƙi sanni jirgin saka jirgi.
Kai kaga tasu ma ba su sun gaza.